يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. هذه الأيام المعدودات ثوابها وأجرها غير معدود.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يافكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين، رب موسى وهارون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ubangiji maɗaukakin sarki bai gushe ba yana bayyana mana abin da ya gudana tsakanin Musa da Fir'auna da al'ummarsu. Ubangiji yana cewa: auhaina ila Musa an alqi asak. Muka ba da umarni na wahayi ga Musa alaihi salam cewa ya jefar da sandansa ba a gaban waɗannan wato su masihirta.
فإذا هي تلقف ما يافكون.
إذا هي تلقف ما يافكون, sai ga sandan ta haɗe duk surori, fotunan macizai da abubuwa da aka bayyana ɗin nan da sun ɓuya bayan shi ya jefa da sandan shi cikinsu.
فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون.
Sai gaskiya ta bayyana kuma duk abin da suke shiryawa na ƙarya ɗin ko ya rushe.
فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين, wato an فغلبوا هنالك, wato a lokacin sai aka rinjaye su waɗannan masihirta. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين, suka koma zalilai, wato suka koma a ƙasƙance.
وألقي السحرة ساجدين.
Wayannan wato masihirta ɗin nan lalle dukansu sun faɗi suna sujada, sun miƙe wuya ga Musa alaihi salam cewa sun tuba.
قالوا آمنا برب العالمين.
Suka ce mun yi imani da Ubangijin talikai. Amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da Allah Ubangijin talikai, shine mahalicci kaɗai.
رب موسى وهارون.
Ubangijin Musa da Haruna, wato shine na Ubangijin gaskiya, mun yi imani da shi.
قال فرعون أآمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه، إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون.
قال فرعون, sai Fir'auna ya ce, آمنتم به قبل أن آذن لكم, kun yi imani da shi tun ban ba ku izini, tun ban ba ku izini ba. Inna hadha lamakrun makartumuhu fil Madinati, wannan makirci ne, shiri ne na ƙarya na fitina kuka shirya a garin nan don ku watsar da mutane.
لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون.
Saboda ku fitar da mutanenta daga gari, ku watsar da mutane daga gari, ku maida Musa da ɗan uwansa su ne shugabanni. Fasawfa ta'lamu, to da sannu za ku sani, za ku san wane ne a cikin mai iko.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
لأقطعن أيديكم, zan yayyanke hannayenku, wa arjulakum, kuma zan yayyanke kafafunku, min khilafin, a jirkice, thumma la'usallibannakum ajma'in, kuma zan tsirar da ku dukanku gaba ɗaya.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
Ce masa wannan ba zai dame mu ba tunda za mu koma wurin Ubangijinmu, mu ga Ubangijinmu za mu koma, duk abin da ka yi mana wato ƙarshensa za mu je mu da kai duk za mu tsaya a gaban Allah.
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا.
Wa ma tanqimu minna, ba abin da ba ka so, wato ba abin da kana riƙe mana a zuciyarka, illa an amanna bi ayati rabbina, sai dai saboda mun yi imani da ayoyin Ubangijinmu.
لما جاءتنا.
Yayin da ta zo mana, ayoyin su zai ke mana daga Allah.
ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Ya Ubangiji, afriq alaina sabran, ka saukar mana da haƙuri, wato ka rufe mu da haƙurinka, ka kai mana sitirci, wa tawaffana muslimin, kuma ka karɓi rayukanmu muna kan musulunci.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك.
Wa qala al-mala'u min qaumi fir'aun, jama'a daga mutanen Fir'auna suka ce, atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ard, zaka bar Musa da jama'arsa su yi barna a ƙasa?
ويذرك وآلهتك.
Ya bar bauta maka kai da gumakanka?
قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Yace za mu koma da sunnarmu na da dama mazansu muna kashe yara maza mu bar 'yan mata mu maida su bayi a gidaje. To wannan za mu koma ga wannan sunna, sanaqtulu abna'ahum, za mu kashe 'ya'yansu maza.
ونستحيي نساءهم.
Kuma za mu rayar da 'yan matansu mata, za mu bar su a raye don su yi hidima a gidaje.
وإنا فوقهم قاهرون.
Kuma mu ne da iko a kansu, mu ne masu iko a kan waɗannan wato mutanen Musa, ba su da wani ƙarfi a ƙasa.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا.
Musa ya ce ga jama'arsa, ista'inu billah, ku nemi taimakon Allah, wato ku nemi taimako a wurin Allah, wasbiru, kuma ku yi haƙuri akan abin da wannan azzalimi yana muku. Inna larda
إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده.
Ƙasa dai ta Allah ne yake gadar da ita ga wanda ya so yarda da shi daga cikin bayinsa. Saboda haka duk abin da Fir'auna ya yi ba zai kai ko ina ba. Ƙasa ce ƙarshenta Allah zai miƙe ƙasar a hannun amintaccen mutum wanda ya yarda da shi.
والعاقبة للمتقين.
Ƙarshe dai, kyakkyawan ƙarshe dai ga waɗanda sun ji tsoron Allah.
قالوا أوذينا من قبل أن تاتينا ومن بعد ما جئتنا.
Mutanen Musa suka ce masa, qalu uzina min qabli an tatiyana, mun sha izaya, wato an yi mana izaya kafin ka zo, an wulaƙanta mu, an walshe mu, an nuna, an gwada mana azaba iri iri kafin ka zo. Wa min ba'di ma ji'tana, kuma bayan ka zo ma gashi nan muna cikin wannan wahala.
قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Qala asa rabbukum, Musa ya ce mai yiwuwa ne Ubangijinku an yuhlika aduwakum, ya halakar da maƙiyinku Fir'auna da mabiyansa, wa ya maida ku khalifofi a ƙasa, fa yanzura kaifa ta'malun, sai ya ga ya za ku yi.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. Allah Ubangiji na ce hakika mun kama wato Fir'auna da jama'arsa, mun saukar musu da azaba a shekaru da dama na rashin ruwa da rashin abun noma, wa naqsin min ath-thamarati, da kuma rashin wato da fari na rashin samun ababen ci, la'allahum yazakkaru, ko za su tuna.
فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه.
In alheri ne ya zo musu su ce wannan alheri dama an yi mana ne, mu ne, saboda mu ne Allah ya yi wannan alheri.
وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه.
In kuma wani masifa ne ta same su, sai su yi tasha'umi da Musa da waɗanda suna tare da su, to sai ya yi ai shu'umin su Musa da mutanen shi ya same mu.
ألا إنما طائرهم عند الله.
Ubangiji yana ce wato sirrin shu'umin shi yana wurin Allah, ba wurin Musa ko kuma wurin mutanen shi ba ne, Allah ne ya kaddara haka.
ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Sai dai da yawa daga cikin su san da wannan ba, ba san cewa Allah shine mai kaddara komai da komai ba, shi yasa suna faɗin haka.
وقالوا مهما تاتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين.
Wa qalu, sai suka ce wa Musa, Fir'auna da jama'arsa, ma tatina bihi min ayatin, duk wata ayar da za ta zo, za ka zo mana da ita, duk wani abu da za ka yi mana ko ka zo mana da shi na mamaki, lalle don ka yi mana sihiri da shi, to mu fa ba za mu yarda da kai ba.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات.
Sai Allah ya saukar da azaba iri-iri a kansu, duk ƙasar Masar, wato Allah ya kawo musu irin wannan azaba. Fa arsala alaihim tufan, farko dai ya saukar musu da bala'i na mutuwa. In ruwan sama ya sauka ma mutuwa za su yi, in ruwan ƙasa ne, wato duk dai tufana dai ambaliyar ruwa ya zo ne ko kuma hadari haka ya sauka ma, duk dai mutuwa za su yi. Haka nan kuma Allah Ubangiji bayan suka roƙe shi, suka roƙi Musa, ka roƙi mana Ubangijinka ya sauwaƙe mana wannan bala'i na ambaliyar ruwa ɗin nan, mu samu kanmu, mu za mu bi shi, ka gaya masa haka. To sai Allah Ubangiji ya yafe musu, ya ba su sauƙi. An yi sauƙi kaɗan kuma sai suka ƙi, suka koma kan abin da suke kai. Sai Allah ya saukar musu da wato wannan fari waɗanda za sun cika gida, ko mutum ba zai iya sa hannun shi ma a bakin shi ba, sai su riga shi shiga bakinsa.
والقمل.
Bayan su kuma ga kwarkwata, shi kuma ya zama kamar shi ne ya cika gida duk gaba ɗaya, ba inda za su sa hannu.
والضفادع.
Haka kuma abun nan kwaɗi sun cika gida, ba inda za a shiga sai an same su a cikin inda ya kamata a same su ko ba inda ya kamata ba, duk dai sun cika gida.
والدم آيات مفصلات.
Waɗannan ayoyi na azaba su zo, Musa ya roƙi Allah a ɗauke, sai kuma su ƙi, sai a zo da wani daban. Haka dai tun daga farkon, tun daga tsofana ɗin nan har an zo jini, duk haka Allah Ubangiji ya yi musu.
آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Fastakbaru kanu qauman mujrimin. Amma duk da ka ayoyin nan bayyanannu sun zo musu, duk wata mu'jiza ta zo ta yi, ta gama, ta tafi, ‘yar uwarta ta zo ta yi, to duk waɗannan har an gama ga baki ɗaya, duk da haka dai sun yi girman kai kuma sun kasance su mutane ne taɓaɓɓu, halakakku.
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك.
To lokacin da azaban nan ta sauka a kansu, azaban farko na tufana da jarat, wato fari da abin nan kwarkwata da kuma abin nan da kwaɗi da jini, Wayannan ayoyi na mamaki duk sun, wato mu'jizozin nan duk sun faru a kansu, wato duk da haka dai ba su tuba ba. To amma mafarin wannan, da suka ga azaba ta sauka a kansu, sai suka roƙi Musa, sun ce muna roƙonka ka yi wa Ubangijinka magana ya yafe mana, ya gafarta mana, ya ɗauke mana wannan azaba. Lana rabbaka bima ahida indaka, ka roƙe shi, ka tambaye shi alƙawarin da ya ɗau, dama alƙawarin da ya ajiye a wurinka, wato alƙawarinka wanda ya baka shi cewa zai gafarta mana in mun tuba.
لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
La in kashafta anna rijza, in ka yaye mana azaban nan, to za mu amshi kiranka, za mu yi maka imani, kuma za mu saki Isra'ilawa su fita daga ƙasar Masar su bi ka su kuje duk inda za ku je.
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Falamma kashafna anhum rijza, yayin da muka yaye musu wannan azaba zuwa wani lokaci, wato za mu ga halayensu za su canza da gaskiya ko kuma za su canza ba.
إذا هم ينكثون.
Sai ga sunan suna warware alkawari, ba za su yi imani ba.
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Fantaqamna minhum fa aghraqnahum fil yammi. Wato Ubangiji yana ce sai da muka aza musu azaba, mun yi musu rankon azaba, mun saukar da azaba a kansu, muka nutsar da su a cikin ruwa. Shine ƙarshe dai sun halaka su da Fir'auna duka a cikin ruwan teku.
بأنهم كذبوا بآياتنا.
Saboda su sun ƙaryata ayoyinmu, duk ayoyin da aka nuna musu sun ƙaryata su.
وكانوا عنها غافلين.
Kuma sun kasance masu gafala ne ga waɗannan suna rafkanwa ne daga waɗannan ayoyin da Allah ya saukar.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها. Muka gadar da waɗanda ana wato ana raina su ko kuma ana aza musu wulaƙanci duk inda suke a gabashin ƙasa ko yammacinta.
التي باركنا فيها. وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل.
Allah Ubangiji ya ni'imarsa da hukuncinsa mai adalci ya tabbata ga Banu Isra'ilawa, an ba su nasara kan Fir'auna, suka ƙetare ruwa na Sina ɗin nan.
بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها. Mun gadar musu da ƙasa su waɗannan da aka raina su ko ina gabas da yamma duka, allati barakna fiha, ƙasar da an mun sanya albarka a cikinta, ƙasar Sham. Wa tammat kalimatu rabbika alhusna ala bani Isra'il, alkawari wanda aka yi wa Isra'ilawa ɗin ya cika, kuma ni'iman da aka yi musu wa'adi da shi ita ma ta cika saboda haƙurin da suka yi.
ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه. Abinda mutanen Fir'auna da jama'arsa suna yi na makirce makirce duka mun rushe su, wa ma kanu ya'rishun, da abinda suke gina duk mun rushe.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم.
Allah ya ba Isra'ilawa da Musa nasara akan Fir'auna da jama'arsa, amma duk da wannan ni'ima ba su gane ba. Da aka fita daga ruwa aka samu wasu mutane suna bauta ma wasu gunkinsu ko kuma gumakansu. Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa ataw ala qaumin, sai suka zo suka samu wasu mutane yaqufuna ala asnamin lahum, suna nan suna bauta ma wasu gumakansu. Qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha.
Kamar wato ka yi mana mu Ubangiji mana, ka samo mana wani gunki za mu yi masa ibada. Kamar waɗannan mutane ga sunan su ma suna da iyayen giji da yawa.
قال إنكم قوم تجهلون.
Ku dai mutane ne jahilai, kuna jahilci, in ba haka ba ya za ku gwada ni'iman da Allah ya muku? Fir'auna da mulkinsa duk Allah Ubangiji ya gusar da shi a lokaci ɗaya, ya dilmiyar da shi cikin ruwa. Ko kun samu lafiya, kun fita daga ruwan nan lafiya, kuka zo wurin waɗannan mutane ku ce in ba ku wani gunki ku bauta mishi, gunkin da baya amfani, baya amfanar da kansa, balle ya amfane ku. Aha.
إن هؤلاء متبر ما هم فيه.
Wayannan da kuna ganin su suna ta ibada ɗin nan, abin da suke ciki ɗin nan halakakke ne, abu ne wanda yake zai halaka.
وباطل ما كانوا يعملون.
Kuma babu gaskiya a cikin abin da suke yi. Abin da suke yi ɗin nan abu ne rusasshe ne. Ƙarya ne, ba asali.
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
Shin in nemo muku wani Ubangiji daban ku bauta mishi, alhali ko shi ne ya fifita ku a mutanen zamaninku? Ai wanda aka fifita shi akan Fir'auna, an fifita shi akan dukkan mutane a lokacin.
وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب.
Wa idh anjaynakum, ku tuna lokacin da mun kuɓutar da ku daga Fir'auna, muka kuɓutar da ku daga mutanen Fir'auna, suna ta gwada muku azaba iri-iri, ko kuma mummunan azaba.
يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم.
Suna kashe ‘ya'yanku maza, su rayar da ‘ya'yanku mata don su aikata su a cikin gidaje.
وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wannan akwai azaba, akwai bala'i mai girma, akwai azaba mai tsananin gaske.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة.
Wa wa'adna Musa 30 laila. Mun ba Musa, wato mun ɗau mashi alkawari akan ya sadu da mu bayan kwana 30. Wa atmamnaha bi 20. Amma bayan 30 ɗin nan sai ya yi, wato ya gyara bakin shi, ya ji warin bakin shi, yana na mutum mai azumi kwana 30 bai ci komai ba. To ai abun nan warin ya ishe shi, sai ya gyara, ya kurkura bakinsa, ya gyara abun nan. Sai aka ce masa to ai lalle sai kuma ya sake yin 10. Sai ya dawo da wannan warin da aka ya gusar ɗin nan.
فتم ميقات ربه 40 ليلة.
To sai miƙatin Ubangiji, kwanakin Ubangijinsa 30 ɗin nan sun koma 40, kuma ya yi su ɗin.
وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي.
Musa ya gaya ɗan uwansa Harun, ka wakilce ni a kan jama'an nan, ka kula da su kafin zan dawo.
وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
Ka kyautata wato jagora a cikinsu, ka jagorance su a bisa gaskiya kuma ka yi musu adalci, ka kula da su sosai, kar ka bi ra'ayin maɓannata a cikinsu.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك.
Walamma ja'a Musa limiqatina, yayin da Musa alaihi salam ya zo wurin alwa'adin da muka yi masa na jabal ɗin, wa kallamahu rabbuhu wajen Tur.
وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك.
Wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayk. Da ya zo wurin ubangijinsa kuma ubangijin ya yi mishi magana, sai ya ce masa, ya Ubangiji, ka nuna min ina son ganka.
قال تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني.
Ya ce ba za ka gani ba, amma fa ka kalli dutsen nan, in wani abu ya bayyana ga dutsen nan kuma wani abu ya same shi ya canza yanda yake, to za ka iya ta ga kanni a lokacin inda dutsen ya zauna wurin da abin da ya canza shi. To da ya yi tajalli akan dutse, ya an buɗe wani haskensa, ya buɗe wani hasken shi game da dutsen nan, to dutsen Musa ya faɗi ba hankali, dutsen kuma ya rushe.
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Falamma afaqa, da ya samu hankalinsa, qala subhanaka tubtu ilayk. Subhanaka, ka tsarkaka daga kallon bayinka zuwa gare ka a nan duniya. Wa ana awwalul mu'minin, ni ne farkon mumini waɗanda zai ba da ya ba da imanin cewa kai ba za a iya ganin ka a nan duniya ba, sai dai Annabi Muhammadu kaɗai wanda Allah ya keɓe shi da ganin.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي.
Ubangiji ya ce wa Musa alaihi salam, ya Musa, inni istafaituka, ni na zaɓe ka, ala nasi bi risalati wa bi kalami, na zaɓe ka akan mutane da aikena da kuma zancena. Na maida ka manzo kuma na keɓe ka da manzanci da kuma ka ji magana na.
فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Fa khudh ma ataituk, abin da na baka din ka riƙe, wa kun min shakirin, kuma ka gode wa Allah, ka kasance daga cikin masu godiya ga Allah kan abin da na baka ɗin nan. Wa katabna lahu fil alwahi.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء.
To mun rubuta masa a cikin alluna nasa wanda aka aiko su ne alluna a taura, min kulli shay'in mau'izatan, cikin dukkan wani abu na wa'azi mun rubuta masa a cikin waɗannan alluna, wa tafsilan, da kuma bayanin kowane irin hukunci mun bayyana mishi shi.
فخذها بقوة وامر قومك ياخذوا بأحسنها.
Fa khudha bi quwwatin, ka riƙe waɗannan ayoyi da kuma wa'azuka da aka yi maka da hukunce-hukunce da aka bayyana maka a cikin attaura ɗin nan, ka riƙe su da ƙarfi. Wa mur ahlaka, mutanenka kuma ka umurce su, ya khuzu bi ahsaniha, su kace su riƙe abin da ba a shafe ba, wanda dai yana nan ba a yi nasaha ba, to su riƙe shi su aikata shi kamar yadda aka ce musu aikata. Ya khuzu bi ahsani sa'urikum daral fasiqin, zan nuna muku wato garin fasikai, wato makomar fasikai su ne Isra'ilawa kenan.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق.
Sa'asrifu, ina kawar da an ayati, ga barin bin ayoyina, allazina yatakabbaruna fil waɗanda suna girma a ƙasa, ina koransu daga aiki amfani da ayoyina.
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها.
An nuna musu kowace irin aya na mu'jiza ba za su yi imani da ita ba.
وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا.
In an nuna musu tafarkin shiriya ba za su bi ba.
وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا.
In kuma an nuna musu hanyar bata to suna bi.
ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Wannan abun ya same su ne saboda sun ƙaryata ayoyinmu kuma sun kasance masu rafkanwa ne game da fahimtar ayoyin ko aiki da su.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم.
Walladina kazzabu bi ayatina, sani waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu,
ولقاء
wa liqa'i al-akhirati, kuma sun ƙaryata saduwa da su gobe a lahira, habitat a'maluhum, ayyukansu dai duk sun rushe a wurinmu.
هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Ai ba za a saka musu ba sai da irin aikin da suka aikata. Tunda suka aikata barna, to za a saka musu da irin shi.
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار.
Mutanen Musa lokacin da suka fita daga Masar, sun fita ne da niyan za su yi wato biki daga cikin bukukuwansu. To da aka fita, sai suka ari, mutanensu suka ari zinari da abubuwa da kaya na ado daga wurin Misrawa. To shine da suka je kuma aka yi wannan abu, sai aka ce to tunda yanzu mun fita ne, mun yaudara ne muka yi, mun fita ba za mu koma Masar ba, ashe wannan riƙe wannan zinari a wurin mu haramun ne, sai mu jefar. Bayan suka jefar da wannan wato zinarorin da suka ɗauka na kayan ado ɗin nan, sai aka ce to ai lalle gaskiya kam ba mu kyauta ba, amma mu jira Musa. Kafin su jira Musa ya zo, sai ɗaya daga cikin wato mutanensu, ɗaya daga cikin mutanen Musa ɗin nan ya karkata, ya ga lokacin da Jibril alaihi salam ya wuce, sai ya ɗebi ƙasar, sai ya maida shi ya yi shi kamar gunki, ya ɗebi zinarin nan ya narkar da shi, ya zuba shi a jikin wannan wato foton ɗan dabba ɗin nan, ɗan saniya. To ɗan saniyan sai ya zama gunki, in an taɓa shi sai ya yi ihu, ihun nan su maida shi wani wahayi ne, sai suna bauta mishi. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار. Ijil wato ɗan maraƙi, yana fidda muryoyi haka, in an taɓa shi yana murya, lahu khuwar. Alam yarau annahu la yukallimuhum, shin ba su gani ba, baya musu zance, wala yahdihim, baya shiryar da su tafarki madaidaici. Ittakhazuhu wa kanu zalimin, sun riƙi shi, sun maida shi ubangijinsu, suna bauta mishi, amma sun kasance azzalumai ne.
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا.
Lokacin da suka yi nadama, walamma suqita fi aydihim, da suka yi nadamar cewa lalle sun aikata laifi, wa ra'aw annahum qad dallu, kun ga dai sun bata, sun ga kansu sun bata, qalu la in lam yarhamna rabbuna wa yaghfir lana lanakunanna min al-khasirin. Lalle idan ubangijin bai rahamce mu ba, bai gafarta mana ba, za mu kasance daga cikin taɓaɓɓu waɗanda dai sun yi hasara.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا.
Yayin da ka ambaci lokacin da Musa ya dawo wurin mutanensa yana cikin fushi, wato kuma yana cikin nadama, cike da ɓacin rai.
قال بئس ما خلفتموني من بعدي.
Tir da wannan khilafan da kuka yi mini a bayana, wato ba ku riƙe mini jama'a na daidai ba, ba ku riƙe amana yadda ya kamata ku riƙe ba.
أعجلتم أمر ربكم.
Shin kun yi gaggawa ne umarnin Ubangijin? Kun riga kun yi gaggawa kan lamarin Ubangijin, hukuncinsa? Kun riga shi yin hukunci?
وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه.
Ya jefar da alluna na Attaura guda bakwai ɗin nan, wa akhadha bi ra'si akhihi, ya kama gashin kan ɗan uwansa, wato Haruna, yana jansa zuwa gare shi.
قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
Qala ibn umma innal qauma istad'afuni, ya ɗan uwana, ka gane abin da zan gaya maka game da abin da ya faru bayan ka. Innal qauma istad'afuni, mutane sun raina ni, wa kadu yaqtuluna, sun kusan su kashe ni saboda fushin su a kaina da na hana musu bauta wannan ɗan maraƙi. Fala tushmit bi al a'da, kar ka sa wato maƙiya, kar ka sa ni abun dariya a gaban maƙiya, kar ka sa ni a hannunsu, wato in zama abun dariya a hannunsu. Wala taj'alni ma'al qaumi zalimin, kar ka sanya ni cikin azzalumai waɗanda sun kira wani ya zo ya bauta wa wani Allah. Ban taɓa yin haka ba.
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
Qala rabbi ighfir li, ya Ubangiji ka gafarta mini, wa li akhi, kuma ka gafarta ma dan uwana wato Harun, wa adkhilna fi rahmatika, sanya mu cikin rahamarka, wa anta arhamur rahimin, kai ne kafi kowa jin kai, ya mai cikakken jin kai.
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا.
Innal ladzina ittakhadhu al-ijla, sani waɗanda suka riƙe wato ɗan maraƙin nan sun maida shi Ubangiji, sun maida shi gunki suna bauta masa, sayanaluhum ghadabun min rabbihim, lalle fushi zai koma gare su akan wajen ubangijinsu, ubangijinsu zai musu fushi, wa zillatun, kuma kaskanci za ta same su, fil hayatid dunya, rayuwarsu ta duniya duka. Wa kadhalika najzi al-muftarin, haka za mu saka da iko mu, za mu saka da azabar da za ta dace da wanda ya yi ƙarya a cikin addini.
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا.
Wallazina amilu sayyi'ati thumma tabu min ba'di, waɗanda suka aikata laifuffuka kuma sun tuba daga baya fa, bayan sun aikata laifi sun tuba, wa amanu, kuma sun yi imani.
إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Lalle Ubangijinka bayan waɗannan yana da gafara mai yawa gare su, waɗanda ga sun tuba, waɗanda sun tuba ɗin zai karɓi tubansu kuma zai gafarta musu.
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة، وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
Walamma sakata an Musa al-ghadab, da fushi ya tsaya daga Musa alayhi salam, wa akhadha al-alwa, ya koma ɗauki allunansa da ya jefar ɗin nan. Wa fi nuskhatiha, a cikin su akwai hudan wa rahmatan, akwai shiriya, akwai ayoyin shiriya, akwai kuma rahama na Ubangiji cikin waɗannan alluna da ya zo da su daga wurin Allah. Allazina hum li rabbihim yarhabun, ga waɗanda suna jin tsoron ubangijinsu.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا.
Musa alaihi salam ya zaɓi mutum 70 da su je su sadu da Ubangiji a can wurin dutse ɗin nan.
فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي.
Da suka je wurin dutse sai dutse ya yi girgiza. Falamma akhadhatuhum ar-rajfatu, da girgiza ta ɗauke su, qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu iyai, ya Ubangiji da kana so ai zaka halakar da su tun gabanin ni in kawo su, tun gabani na da su duka kana iya halakar da mu.
أتهلكنا بما فعل السفهاء منا.
Shin zaka halakar da mu da abin da jahilai ne suka yi a cikin mu?
إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء.
Jarrabar ka ne, in kana so ka fitini mutum kana iya fitinarsa, kana iya fitinar da wanda kake so ka shiryar da shi, wanda kake so ka batar da shi.
أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Anta waliyuna, kai ne mataimakinmu, faghfir lana, kuma ka gafarta mana, warhamna, ka rahamce mu ya Ubangiji, wa anta khairul ghafirin, kai ne mafi masu gafara a cikin mutane duka. Babu irin ka wanda zai gafarta mutane bayan sun yi laifi sun tuba. To mun tuba gare ka.
Wannan na da muhimmanci.
Ya nasu khallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahra jiddu bara'i. To ai maganan wadihi ne, ya mutane, wato ku rabu da wato hazl, shine wasa, ku bar wasa.
A cikin da'awar bin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku bi shi sosai, waqfu Muhammadin, ku bi Annabi Muhammadu cikin wato sunnar da ya zo da ita kuma hanyar da ya zo da shi. Wa illa, in ba haka ba kuwa, tarawni dahra jiddu bara'i, ni kadai ma za ku gani ina bin sa, ba ruwana da mutane. Masha Allah.
To, na ƙarshe na je da ban ansa ba shine wata mata ta ce ita Kirista ce, lalle ta nemi alwali musulmi koko babanta wanda ke Kirista.
Ita Kirista ne. To wani mutum musulmi na so ya aure ta. To ai farko dai ka san za a tambayi izini wurin babanta ɗin, ko da shi ba zai iya hana ta ba. Za ta iya ta aure mutumin nan kuma zai aure ta, daidai ne, halal ne, kuma ba komai a cikin wannan abu. In uban ya yarda ma, yarda ne na zumunci, ba komai. In kuma ya ƙi ma, zai aure ta ɗin. Tunda ita ta yarda, shi mijin ma ya yarda.
Mai tambaya aiko yana ce Maulana ya masa bayani akan ya ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a cikin Ramadana, yininsa ya yake.
To, bisa gaskiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan watan Ramadana ya tsaya, babu mai farin ciki, mai tsananin farin ciki irinsa. Yana farin ciki, yana kuma yawan yin alheri. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yana bayyana wato karimcin manzo Allah sallallahu alaihi, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwada nas, wa kana ajwada ma yakun fi shahri Ramadana hina yalqahu Jibril. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi dukkan mutane yin kyauta. Kyautarsa kuma za ta yawaita ranar da aka ce watan Ramadana ya tsaya, lokacin da zai sadu da Jibril. Jibril zai sadu da Annabi, yana karanta da shi Qur'an, za su sauke Qur'an a cikin watan azumi duka gaba ɗaya. Wato kullum suna karanta kaɗan kaɗan har su sauke. Ƙarshensa an sauke. Sai shekaran da zai bar duniya ne an karanta sau biyu, an sauke shi sau biyu. To fala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama asra'a bil khairi min ar-rih al-mursala. Abdullahi ibn Abbas yake manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wajen ba da alheri da yaɗa alheri a watan Ramadana ya fi iska mai tsananin kaɗawa. Abin da ya zo hannun shi duk yana bayarwa. Wannan ɗaya kenan daga cikin halayen Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan wata. Sannan kuma a cikin wannan wata shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yawaita ibada fiye da sauran watanni duka. Yana yawaita karatun Ƙur'ani fiye da sauran watanni duka. Yana kuma yin sadaka fiye da sauran watanni duka, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana yin waɗannan duka a cikin wannan wata. Sannan kuma yana raya dare, yana raya dare har lokacin da zai yi itikafin ya zo, sai yi itikafinsa. Manzo Allah yana keɓanta Ramadan da ibadar da ba a samunta a sauran watanni, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma yana cikin wani abu a cikin halayen shi, yana raya wato dararen Ramadana sai ya haɗa su da rana, wata rana sai yi wisali, ya yi azumi yau ba zai buɗe baki ba har gari ya waye, kuma gobe kuma zai yi azumi kwana 2, kwana 3, kwana 4, daidai gwargwadon abin da Allah ya umarce shi sai ya yi, kuma daga bayan kwana 2, 3 abin nan tukun ya karya sau ɗaya. Sahabai suka ce manzo Allah, mu maza mu yi, sai suka fara. Ya ce musu, ayyuhan nas, ana lastu ka hayatikum, abitu inda rabbi ut'am wa usqa, kuma yut'imuni wa yasqini, yut'imuni wa yasqini. Mutane, ni ba irin ku ba fa, ina nan tare da Ubangiji na, yana ciyar da ni, yana shayar da ni, to ba na jin yunwa, saboda haka wato kar ku wahal da kanku. To amma suka ce a'a. To can ya ce musu, to tun da kun ce ba za ku bari ba, wanda zai yi muwasala a cikin ku, wanda zai yi tawasul a cikin ku, wanda zai yi wisali a cikin ku, to yayi har sahur, wato kar yayi fatur, yayi azumin rana, dare yayi kuma kar ka sha ruwa, kar ya sha ruwa, kar ya ci, ya je can lokacin sahur kuma ya buɗe baki, ya zama shine sahur na shine fatur nashi. Wannan da yawa daga cikin sahabban Annabi sun bi shi akan wannan.
Wasu kuma suka ce duk hana su sun ci gaba da shi wata rana. A wata rana sun ce za mu ci gaba da wannan ta wisal tare da kai ya manzo Allah. Sai ya yi dariya ya ce to mu je. An yi yau, an yi gobe, an yi jibi, sai ga an ce ga an ga wata. Ya ce da ba a ga wata ba, wasu masu karambanin nan sai da na dakatar da su, sai da na kai su iyakokinsu. Da azumi ya tsaya sai ya ce to shikenan, yanzu kan kowa sai ya to haka dai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Watan Ramadana wata ne wanda yake Annabi ya ɗauko ya komai lumfashi daga lumfashi ka kawo dai wato da kallo da ji da komai nasa ya da su ibada. Tafiyansa, zamansa, kwanciyarsa, baccinsa, tashinsa, duk dai ibada. Saboda haka wanda yana son ya bi Annabi akan waɗannan abubuwa ya bi shi. Shi azumi dai al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya girmama ta, ya ba ta alheri da wannan abu. To wannan na kawo ne hadisai ne waɗanda na ambata su ɗin ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi su ƙarshe dai an tsaya akan shi wisali ba abu ne wanda yake an yi mustahab istihbabinsa ga mutane ba. Cikin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yi kullum a cikin watan Ramadana, raya dare da waɗannan salloli da muke ce musu tarawihi. Yayi yayi daga baya wata rana sai ya fita masallaci ya fara yi shi kaɗai. Jim kaɗan sai masallaci ya cika da mutane, duk sun zo sun kewaye shi suna bin sa. Washe gari ma haka, sai ran uku ya zo na yaƙi fita. Sahabai sun ce sun damu yasa Annabi zai fita musu ya yi musu wannan sallah mai daɗi a cikin masallaci ba. Ya ce musu to in na fita ina yi Allah ya faralta a kanku, ya faralta ta a kanku, ya za ku yi? An ce ma ɗayanku kullum sai ya yi tarawihi, ya yi raka'a 10 10 10 ko 20 20 20 ko 30 30 30. Wannan ne ita ce sifan tarawihi ba? To 36. To idan an aza muku wannan ya za ku yi? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda rahamarsa da jin kansa da al'ummarsa ya ƙi fita. To an ci gaba da kowa yana yi a gidansa, ya ce kowanku ya yi sallarsa a gidan shi. Ana sallah a gida, ana sallah a gida har zamanin Sayyidina Umar. Ya zo masallaci ya tarar wannan yana karatun Qur'ani sa tarawihi, wannan yana karatun Qur'ani tarawihi, wannan sura, wannan wacan sura. Ya ce to bari ma na yi muku wani abu, in haɗa kuma da duk liman ɗaya, dukan ku sauran ku bi limami ɗaya, ku yi tare na mun san ku duk mahaddata ne, amma ku bi shi. Sai ya kawo musu liman ɗaya sa sai aka bi shi. Ya ce musu dama manzo Allah ya hana mu saboda kar a faralta. Ya ni ko ba annabi ba ne balle a faralta shi a zamanin mu. Shikenan sai a ci gaba dai da sallah. To tun daga lokacin an ci gaba da wannan sallah. To malamai sun rabu kashi biyu wajen shin tsawaita karatu shi yafi ko ko yawaita tsawaita karatu shi ne yafi ko ko yawaita raka'a da sujada shi yafi. Wasu sun ɗauka yawaita raka'o'i da sujada shi ne yafi, suna yin ta 20 ko 30 ko 36, duk ana yi haka. Ƙasashenmu nan ko tun da muka so muka samu ƙasar Hausa sun shaidi Shehu Usmanu Dan Fodiyo, ƙasan Borno sun shaidi wato Shehu Laminu, gabaninsa kuma akwai su Abdullahi Salahi da makamantansu. Amma duk da haka su tsaya kan goma goma ɗin ne. Saboda me? Saboda a zamanin Annabi yana yi goma goma. Sun tsaya kan na Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin, kuma wannan shi ya fi daidai. Ba wai mun aibata wancan ba, a'a, in kuma in mun aibata saboda kasalan mu ne, ba mun aibata ba. Don su waɗancan ba sahabban Annabi ba sa kasala, sai dai su waɗannan kuma limamai sun ga dai abi Annabi dai akan duk abun addini. Annabi shi kaɗai ya kawo mana labarin inda za mu tafi ɗin, inda za mu tafi ba mu sani ba, inda za mu tafi ya yake akwai wa ya kawo labari Annabi, sai mu saura, sai mu ji shi, mu bi shi, mu ji shi kana mu bi shi. Bismillah.
Masha Allah. Wannan mai tambaya ya aiko cewa ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa farkon rana na Ramadan, daren Ramadan ana ɗaure shaidanu zuwa ƙarshen wannan hadisi. To amma gashi nan ana ya ne ɗabi'ar ɗaure shaidanu ga kuma
To ka san mutane sun kasu kashi biyu a farko. Kashi biyu ɗin nan, kashi ɗaya sun ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kuma sun cika alkawari, suna riƙe da wannan kalma Sun aikata abin da ta nema, sun bar abin da dai ta hana. An gane ko? Kashi na biyu, kafirai waɗanda sun bijiro wa annabawa da littattafan Allah, sun ce su ba musulmi ba ne, suka koma gefe ɗaya suka tsaya. To sai kashi na biyu, waɗannan na biyu ana samu su a nan, ana samu su can, su ne munafukai. In sun zo wurin musulmi, musulmi ne, in sun je wurin kafirai, kafirai ne. To shaidan da shayatin din ana tusalsalu shayatin, in abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya suffidat shayatin wal marada zuwa da hadisin nan wanda an sani, hadisin gaskiya ne, sahihi ne, amma ana ɗaure shaidanun muminai ne, shaidanun waɗanda suna aiki da littafin Allah da sunnar ma'aiki, shaidanun waɗanda suna aikata ayyuka na biyayya da birri da sauransu a cikin wannan wata mai girma. Amma kafiri da munafiki, shaidanun ai dama ba sa rabuwa da su. To mutumin da ka gan shi kafan shi ta bi tarko irin na kafirai, ya faɗa cikin sabawa, to wannan za ka sami ko musulmi ma ka san Islami din abu ne wanda yana zuciya, wanda zai tabbata, sannan ya hukunta hankali, sannan ya hukunta sha'awa, sannan ya hukunta gaɓaɓu. To idan Islam bai kai wannan daraja ba, baya hana mutum aikata duk abin da Allah baya so. To mutumin da imanin shi bai kai wannan matsayi ba, watan Ramadana ba zai sa a ɗaure shaidaninsa ba, za a bar shi da shaidanin shi don ya ƙara mishi ayyuka. Ba an gane abin da nake nufi? Yawwa. Saboda ana nufin kai musulmi ka san darajar da Allah ya baka a wannan wata. Da zarar ka bar wato abubuwan da Allah baya so, sai Allah ya baka wato ya baka garkuwa wadda za ta shiga tsakaninka da shaidan, ba ka ma tunaninsa. Kuma shi azumi abu ne wanda ke yana da falala ƙwarai. Idan mutum sha'awa ne ta dame shi na mata misali, ba shi da dukiya da zai yi aure, manzo Allah ya ce masa ya yi azumi. Ko? Yawwa. To mutumin da dukkanku an umurce ku da dai ku yi azumi, in ba za ku iya yin azumi saboda wani abun nan ba, wato idan ɗayan ku yana iya aure, ya yi aure. In ba zai iya yin aure ba, to ya yi azumi. Inda yana da sha'awa ya yi azumi. Azumi dama shi kamar wuƙa ne, zai yanke sha'awa na zuciya. To saboda haka azumin da musulmi suna yi yana ƙarfafa hasken zukatansu, yana ƙarfafa imaninsu. Saboda haka shaiɗani ko kuma shaiɗanu a wurinsu duk ɗaurarru ne. Ba shaiɗani da zai zo ya yi wa mai azumi na gaskiya waswasi, ba zai iya zo kusa da shi ba ma, baya son sa ma. Amma ƴan uwansa waɗanda sun bijire mana cikin musulmi, sun fita sun je gefe, zai iya ɗaɗɗaure su ya tafi abunsa. Sai dai zai damu kurum, zai damu dai tunda an haɗa shi da su, don shi ma baya son su irin waɗanda. To kafirai kuma dama ina wurinsu baya tashi. Ba an gane? Wato wannan hadisi sahihi ne, amma a ga nau'in waɗanda shaiɗanun da ake ɗaurewa. To.
Wannan kuma ya aiko yana cewa ko gaskiya ne cewa fushi yana hana aukuwan saki lokacin da mutum ya yi fushi?
Eh to, mas'ala ce wadda tana da tsawo. To, wato, Ibnu Taymiyya, Allah ya rahamce shi, yana da ra'ayin cewa hadisin nan na la talaqa fi ighlaq, ya ɗauka mutumin da ya yi fushi tukun ya saki matan shi, shika ba ta tabbata ba, za ta faɗi ba. Shikan ba ta inganta ba. To amma wannan ra'ayi na ga Ibnu Taymiyya da Ibnu Qayyim, Ibnu Qayyim almajiri shi ne ka sani, ya ƙarfafa maganar malamin shi, ya tabbatar da shi, har ma ya rubuta littafi akan wannan matsala. To amma dai a taƙaice, idan mutum bai yi fushi ma, ai baya sakin matansa. Ko? Ai sai ka yi fushi tukun, kuna jin daɗi da ita sai ka ce mata na sake ki, to ai wannan hauka ne. To amma za ka yi fushi sannan ka saki matar. Saboda haka in ka saki matarka kana cikin wato maye, mutum ya sha giya ya saki matarsa, ko kuma yana cikin wani fushi ya saki matarsa, shikan ta tabbata. Amma in ya zama mahaukaci sosai, mahaukaci, to wannan hanyar shi daban ne. Shi mahaukaci kuma dama wakilin shi shine zai tawallin lamarin shi. Amma dai idan mutum don ya yi fushi ya saki matansa, shikan ya tabbata, ya zauna. Mazhabar Malikiya da Shafi'iyya da Hanafiya da Hanabila kansu duk dai sun yi ittifaqi akan lalle shikan za ta auku da wannan fushi. Amma fa yanzu a zamaninmu wanda muke ciki, Wasu ƙasashe haka ɗin ta yi musu wuya, don na tambayi ɗaya daga cikin waɗanda malami ne sosai cikin malamai kuma waɗanda ya kai fatawa. Na ce masa, na ji wane a ƙasar ku nan in mutum ya saki matansa so uku a faɗi ɗaya, kun ce ba za a yi aiki da wannan ba. Na ce to me yasa? Ya ce ai kai tambayan ka ne na mamaki, menene ba zai sa ba? Ya ce a nan ƙasar yaro zai tashi tun yana ƙarami yana aiki, yana aiki wa mutane, yana samu abu kaɗan kaɗan. Can ƙarshe tukun ya samu wani abu kaɗan, ya faɗi nan ya tashi nan ya je ya samu mace ya aure ta. Ka zo kai malami kana zaune a gidan ka ce masa ka sake ta so uku, shi kenan ukun sun tabbata kanka, ta haramta gare ka. Ba za mu iya mu yi haka ba. Yanayin na ce to wannan shi ma sabon ilimi ne? Yake sabon ilimi ne. To ma'ana dai idan mutum ya saki matansa sau uku ko sau 70 ko sau 10, a ganin daman shi dai in ya faɗa to ya auku. Haka shika ɗin shikan ya tabbata. Haka mutum ya yi fushi ya saki matansa, shi ma shikan ya tabbata. To sai dai idan mutum wani abu ne ya same shi irin, amma ya sha giya ya bugu da haram, shi ma shikan ya same shi ya tabbata. Ko an gane abin da nake nufi? Saboda haka wannan batu na sha'anin shikan mata don rashin, wato don fushi, wato ba wanda ya bi shi sai mazhabar Imam Ibn Taymiyyah, Allah ya rahamce shi, shi wannan ra'ayin shi ne. To amma kun ga ni na ce masa Allah ya rahamce shi ba wani abu ba ne, don shi kansa duk da magana sukan da ya yi wa sufaye, ya rubuta littafin Ubudiyya. Kun san shi ko? Yawwa. A cikin littafin Ubudiyya nan ba abin da bai yi magana kan fana'i, ya yi magana kan baƙa'i, ya yi magana kan duk abin da sufaye suka duk sai ya yi magana. Ba wai bai sani ba, shi kan shi ai almajirin sayyidina Abdul Qadir Jailani ne, ba abin da bai sani ba. Saboda haka mutum wani lokaci santsi sai ya ɗauke shi ya je abun, sai dai ka roƙi Allah, Allah ya gafarta masa. Shi yana da ra'ayi iri-iri daban-daban da yawa. Cikin ra'ayin shi akwai inda Ibnu Arabi yana cewa wasu mutane daga cikin wuta in sun shiga wuta, daga baya Allah Ubangiji zai maida su duka gaba ɗaya za su zama jikinsu zai zama kamar wuta ne shi ma, wato zama kamar mutumin da yana da kuraje yana sosa ko yawwa. To wutan za ta fana'i ta bar su, kaji ko? To shi Ibnu Taymiya kuma ya ce a ai duk ya ce ai Ibnu Arabi kafiri ne, ya ce wuta azabanta zai fana'i. Shi kuma yana ce wutan za ta yi fana'i cikin ayoyin nan na Suratu Hud. To a can Allah ya ce illa ma sha rabbuk, can kuma ya ce ata'an ghaira majzuz. Ata'an ghaira majzuz ya fassara ta ni'mar na'imul janna dawamamme ne, amma azabar wuta takaitacce ne, akwai lokacin da zai zo ya tsaya. To Ibnu Arabi kuma yana ce azabar yana tsaya amma wutan ba za ta mutu ba. Shi kuma ya ce a wutan gaba ɗaya za ta yi mutu kurmus babu. To amma dai Ahlus sunna kuwa sun san wuta tana fazuqu falan nazidakum illa azaba, ba ya faɗi haka ba? Kullama nadiya juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyazuqu al'azab, ko ba haka ba? To ashe aljanna ma tana dawama, wutan ma tana dawama. Wanda Allah ya kuɓutar da shi, Allah ya sanya mu cikin musulunsu, zai kuɓuta. Wanda Allah bai kuɓutar da shi ba kuma sai ya ɗau nauyin shi. Ko an gane abin da nake nufi? To Allah ya rahamce su duka. Madalla.
Aiko cewa hukuncin cin kajin da abincinsu ake niƙawa da ƙasusuwan da wasu abubuwan ba tabbatar da ko halal ne ko haram ne, ana haɗa niƙa sai a mai da shi abincin kaji, da kuma kifayen da ake kiwon su a gida ana jefa musu matattun kaji su ci. To ko ya halatta mutum musulmi ya ci irin waɗannan
Ka'ida dai in ka shakka kaza ta ci wani abu haram, za ka riƙe ka tsare ta kwana 3, bayan haka sai ka yanka ka ci, ba komai. Wato wannan ita ce ka'ida, domin kaza in dai baka ajiye ta wuri guda ba, to tana cin abubuwa da dama. Ko haka ma? To kuma ana yanka ana ci. Saboda haka aka sawwaƙe, idan dai ka yi shakkanta sai ka tsarkake da kwana 3, ta zauna kwana 3 sai ka yanka ta ka yi amfani da ita. Amma kuma wanda ana renon su ana tara su wuri guda, haramun ne ka ɗauki abin da bai halal ba ka ba su. Kai musulmi bai kamata ka ciyar da su abin da Allah ya haramta ba. In kuma ka yi kuskure ka yi haka, to lalle waɗannan kajinka ba za a ci ba.
To wannan kuma na cewa ko ya halatta mace ta zauna da mijin da baya sallah farilla, Ko kuma ya halatta ta nemi shika a irin wannan yanayi?
Idan namiji baya sallah, dole a ta gaya masa yayi sallah. Ta gaya masa, ta maimaita, ta gaya masa. Wannan daban da na wancan da yana yin abubuwan da ba su da kyau. Mun ce ta kira abin nan ta ai sallah rukuni ne wanda yake ba a wasa da shi. In dai har baya sallah, to shikenan ai za su rabu. Auren da suka ɗaura ma sun ɗaura shi akan sallan ne. Cewa ya aure ta kan ita ‘yar halal ne, musulma ce akan sallah. To, ko ba haka ba? Saboda haka in dai ya bar sallah, baya sallah, kuma an gaya masa yaƙi, to sai ya rabu da ita. In ta fita da gidan shi ba ta da laifi.
Masha Allah, ya Rab, masha Allah. Alhamdulillah.